Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna san ka, muna san Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa.
Bayan wannan, muna godiya ga gwamnatin Dauda da bisa ga wannan tsari wanda ta yi a duk jihar Zamfara ga matakai masu buƙata na musamman. Ba a taɓa samun tsarin da an kai ba za a raban kaya a ce disabled ko special ne nasu za a ware a masa kwamiti a ba, sai dai a kwatsa can cikin mutane. Ba a taɓa bayarwa. Muna nan mun sani shekara 24 an kai muna cikin gwamnati, kuma za a mun da gwamnati take ciki, amma ba a taɓa ba. Sai dai a ce an samu cikin 'yan siyasa, in an zo su kuma su kula da mu. Amma muna godiya gare ka shugaban kwamiti, ka kai godiya ga gwamnati. Muna godiya gare ku jam'iyya ta hannun shi sakatare, a kai godiya mu ga jam'iyya da gwamna.
Mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Allah sarki kai ce duniya taso ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Maza mata yau suna faɗa su sai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Yara da manya sun fito suna yau sai ɗan
Ya Allah, muna roƙonka yadda muka taru a wannan go lafiya domin ƙaddamar da tallafi, ya Allah ka sa mu waƙe a wannan wuri cikin alkhairi da farin ciki. Ya Allah ka sa albarka da alkhairi a cikin wannan gwamnati. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah kai ka kawo alkhairi a ko'ina. Ya Allah muna roƙon alkhairinka a cikin wannan jiha ta Zamfara. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya dawwamamme a jihar Zamfara. Ya Allah ka taimaki mai girma gwamna. Ya Allah dukkan ƙudurorinsa na alkhairi ya Allah ka cika masa. Ya Allah duk masu biya wannan gwamnati da sharri, ya Allah ka mayan masu da sharrinsu. Ya Allah duk masu son alkhairi da wannan gwamnati, ya Allah ka dafa masu. Wannan kwamiti da aka ɗora ma nauyin wannan aiki, Allah ka saka masu da alkhairi. Allah ka sa dukan tsare-tsaren da suka yi na alkhairi Allah ka tabbatar da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sakataren wannan kwamiti Alhaji Bala Aliyu Gusau domin ya gabatar da jawabin maraba.
Alaihi Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauran jama'a, assalamu alaikum. To yau kama abin farin ciki ne gare mu da Allah ya nuna mana wannan ranar cewa gwamnati ta ba da kayayyaki da na ƙunshi shinkafa da masara domin rage raɗaɗin abin da ake ciki don a samu mutane su samu tallahi ga jama'a. Akan haka ne yau za a samu wannan ƙaddarwa. Don haka muna kyakkyawan kira ga jama'a, muna yi musu godiya kuma da Allah ya ba su izinin zuwa wannan wurin. Mai girma ciyaman, muna godiya, Allah ya kawo ka lafiya. Sauran jama'a waɗanda ke Allah ya kawo da muna.
Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Ibrahim Bello, domin ya tofa albarkacin bakin shi a wajen wannan. Mai girma Sarkin Gabas Alhaji Bashir Kabir Ɗan Baba.
Mai girma ciyaman na wannan kwamiti na rabon hatsin rage raɗaɗi zuwa ga al'umma, kwamishinan ma'aikatar kuɗi Alhaji Bello Auta, da Sakatare na jam'iyya na jiha, sakatare na wannan kwamiti, ɗan majalisa na Gusau ta ɗai, sauran mambobi na wannan kwamiti, maza da mata, daga wannan namijin ƙoƙari da gwamnati ta shirya zuwa ga al'umma na halin da al'umma suke ciki don samun rage raɗaɗi. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, shi ne ake kira ga musulunci ta'awwanu alal birri wattaqwa. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alheri ga mai girma gwamnan jiha, sannan ya yi jagora su kuma 'yan kwamiti wannan nauyi da an ka aza masu, Allah ya ba su ikon saukewa lafiya. Jama'a da suka halarto su shaida yadda suka zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai shi ma ya tofa albarkacin bakin shi a wajen wannan muhimmin taro.
Farko wannan tallafi na yake bara mu na yi magana ne domin wannan tallafi da za a yaba a yankin mu na Gusau ta ɗaya abin alfahari ne kuma abin alfahari a wannan jiha tamu. Kuma ina godiya a madadin al'ummar da muke wakilta ta Gusau ta ɗaya domin wannan tallafi da muke gani tallafi ne wanda zai shiga lungu da saƙo da kuma za a raba shi duka kowace rungunoni da ke cikin Gusau ta ɗaya. Muna godiya da wannan kwamiti da suka jajirce domin wannan aiki. Muna godiya ƙwarai.
A wannan gaba za mu gayyaci shugaban wannan kwamiti kuma mai girma kwamishinan ma'aikatar kuɗi, Alhaji Muhammad Bello Auta, domin ya gabatar da jawabi, kuma bayan ya gama gabatar da jawabi sai ya kaddamar da wannan kwamiti.
Allah. Mai girma Sarkin Katsina Dr. Ibrahim Bello, a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Gabas Alhaji Bashir Ɗanbaba. Mai girma ɗan majalisa ta Gusau Alhaji Ibrahim Wambai, a sakataren wannan kwamiti namu, sauran manya-manyan jama'a da suke representing wards ɗin nan na Gusau guda biyar, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum warahmatullah. A idan za mu tuna, kusan wata ɗaya da ya wuce, kusan dukan faɗin Najeriya an yi irin wannan tallafi domin raɗaɗin da jaye man fetur ya kawo, mutane sun shiga wasu halallaki na ƙaƙanikayi. To jihar Zamfara ma ba a baro ta baya ba. A kusan sati 3 da na wuce, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ƙaddamar da wannan rabon tallafi na nan jiha a nan cikin garin Gusau, inda aka je stadium aka rabar da kusan buhu 1000 na shinkafa don a flagging, a tabbatar da cewa an fara rabon waɗannan kayayyaki, da alƙawarin cewa waɗansu kayayyakin za su biyo daga baya kuma za a raba da su haka nan. To bayan an yi wannan ƙaddamarwa, sai aka umarci dukan local governments guda 14 da cewa su ma za a ba su nasu su je su ƙaddamar. To da yake nan cikin garin Gusau aka ƙaddamar, sai aka ba mu haƙuri cewa mu bari sai an ƙarasar da rabo sauran local governments 13, saboda kayan ba gaba ɗaya suke shigowa ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, yau Allah ya ƙaddari za mu zo mu ƙaddamar da wannan rabo na Gusau, Gusau Local Government a 1, that is cikin garin Gusau.
An ba mu, mun haɗa kwamiti ƙarƙashin jagoranci na wajen mutum 16. Mun yi kwanaki muna zaunawa domin mu ga yadda za mu yi a yi nasara wurin wannan rabo, saboda wancan da aka yi gaskiya bai yi shawa ba, an yi wasoso. To yanzu muna kiran al'umma da Allah a bi lalama, kowa za a bashi nashi. Wannan samfuri ne aka kawo nan saboda gudun wasoso, amma zan karanta muku kowace ward ta cikin garin Gusau ɗin nan abin da aka bata da inda za ta je ta karɓi saura. A wannan wuri da kuke gani muna da ward guda biyar. To kowace ward za ta ɗauki buhu 5, amin, buhu 10 na masara da aka aje nan. Sauran buhuhuwan kuma da za a bayyana muku yanzu, za a gaya muku inda za ku je ku karɓa. Kuma a bisa ga alƙawarin da muka ɗauka ga mai girma gwamna, wannan tallafi ne da ake so ya kai ga talakawa na ƙasa-ƙasa. Don haka don Allah waɗanda suke sama ko waɗanda aka hannunta ma wannan jagoranci su yi alƙawari. Su ma mu ma mun yi ɗauko alƙawari daga mai girma gwamna cewa za mu yi adalci, to su ma su yi adalci don Allah wurin wannan rabo, kada su so kansu. A bisa ga haka zan bayyana yadda aka yi wannan rabo. Kuna sane da cewa wards guda biyar namu ba girman su guda ba. Wasu wards suna da polling units da suka fi wasu yawa. So don gwargwado a raba wannan ta wannan hanya da za a ce an yi adalci, sai muka ɗauki kowace ward muka ga polling units nawa take da shi, wato rumbun jefa ƙuri'a. So nan cikin Gusau mun fahimci cewa Tudun Wada ita ce tafi kowace ward yawan rumbunan jefa ƙuri'a, suna da rumfa 145. Don haka a cikin buhu 1,116 na masara sai muka ba su buhu 435. Sannan a cikin buhu 774 na shinkafa muka ba su buhu 290. To amma nan an kawo samfuri na buhun masara kawai, buhuwan masara. So za su anshi buhu 10, sauran buhu 425 za a gaya musu inda za su je su karɓa. Na su kuma akwai kwamiti da aka sa na Tudun Wada. Za a bayyana muku da shugabancin wannan kwamiti, kuma ana fatan waɗannan su kuma su je su zauna gwargwado. Akwai yadda muka shirya yadda za su raba wannan. An gaya musu kowane polling unit za su samu buhu 2 na shinkafa, buhu 3 na masara cikin waɗannan units ɗin 145. So jama'a ku shaide mu, kuma muna fatan za su yi alkawari su yi da wannan saƙo. Haka ma mai bi ma Tudun Wada ita ce Maya na ward, tana da rumbuna 87, su kuma an ba su buhun masara 261, an ba su na shinkafa 174. Su ma haka za su raba shi, kowace rumfa za su ba da buhu 2 na shinkafa, buhu 3 na masara. Mai bi mata kuma ita ce Galadima Ward, su kuma suna da polling unit 61, da haka an ba su buhun masara 183, buhun shinkafa 122. Su ma haka za su raba su, shinkafa biyu, masara uku kowace rumfa. Sai Sabon Gari Ward, tana da polling units 43, an ba su buhu 129 na masara, buhu 86 na shinkafa. Su ma haka za su raba su. Sai Madawaki mai Mai rumfa 36 an ba su buhun masara 108, buhun shinkafa 72. Su ma za su raba su shinkafa biyu, masara uku. To a kasafin da muka yi, akwai waɗansu da aka kira special interest group waɗanda ba su cikin kaso na ward ward. Sun haɗa da 'yan security waɗanda za su taimaka mana ganin an yi wannan rabo cikin lumana. To su ma an ba su nasu kaso na ma shinkafa da masara. Sai samari maza da mata, an ba su buhu 50 na shinkafa, buhu 11 na masara. Sai women ladies, mata kenan da shugabancin su, su kuma an ba su buhu 20 na shinkafa, buhu 11 na masara. Sai ulama, ƙungiyar su gaba ɗansu, an ba su buhu 40 na masara, buhu 10, amin, buhu 40 na shinkafa, buhu 10 na masara. Sai masarauta ta Gusau, an ba da buhu 20 na shinkafa, buhu 10 na masara. Sai ƙungiyar musaku da guragu da dai sauransu, sun san kansu, su ma sun haɗa kansu ƙarƙashin shugabancinsu, an ba su buhu 30 na shinkafa, buhu 10 na masara. To a haka muka rabe total allocation da aka bamu. A su ma ƙungiyar, amin, kwamiti, an ce ba za a baka rabon abu ba ba a tuna da kai ba, don kada kai zalunci. To su ma ɗan hikinta musu gwargwado abin da kowa zai samu. Don haka muhimmancin mun yi wannan bayani shine don kuma da aka ba wanda ake son abun ya kai ga mutanen ƙarshe wanda ba su da ƙarfi kuma wanda dalilin su ne aka yi wannan tallafi. To Allah ku yi adalci, a ku yi da alƙawarin da muka ɗauko daga mai girma gwamna. Na biyu, akwai kuɗi da za a ba ku, kowane wata za a ba shi kuɗin da za su biya kuɗin mota daga sito ku je har ku kai inda za ku raba su. Kuma a wannan kuɗaɗe zan faɗe su yanzu don kowa ya san abin da aka bashi. Tudun Wada Ward akwai 145,000 da za a damƙa hannun shugaban Tudun Wada Ward. Shi zai tabbatar da wannan kuɗi an samo mota an kwasa an je har zuwa inda aka ce wannan abu ya kai. A kan naira dubu dubu duk polling unit, duk polling unit guda, duk rumfa dubu guda. Sai Mayana 87,000, tama duk rumfa dubu guda. Galadima 61,000, Sabon Gari 43,000, Madawaki 36,000. Su kuma ward exco, that is ku shugabannin ward, a bisa ga alƙawarin da za ku ɗaukan muna mu ma don mun ɗauko daga mai girma gwamna. Kwamiti ɗin nan wanda ku ne za ku tabbatar da abin nan ya kai, to kuma an ba ku buhu 20 na shinkafa wanda za ku je ku raba tsakaninku. Don haka don Allah kada ku taɓa kayan bayan Allah.
Mun aminta yau sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Marhaba bika mai na'am da kai Dauda ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
E ba mu bin kowa.
Kai ne chairman na Masha Allah.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma gwamna Allah ya ba magana mai kawo 100% ba ko huɗu ba. Insha Allah ya kare mu gaba ɗayan mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Lawali Ibrahim, ciyaman ƙungiyar Zabaya na jihar Zamfara. Wannan taimako da gwamnatin jihar Zamfara ta yi mana na rage raɗaɗi na masu buƙata ta musamman ƙarƙashin Shugabanmu Alhaji Shehu Angon Gwaza, ko kuma ya ce Sarki Alhaji Shehu Angon Gwaza. To muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara, Allah ya saka mata da alheri. Allah shi ƙara daga gwamnatin Dauda. Allah shi tabbatar da alheri. Dukkan waɗannan ma'aikata da nake gani ga sunan manya da ƙanana da su wane ne. Allah shi ɗaga kowa, Allah shi wa kowa albarka. Allah shi kai kowa gidan shi lafiya.
Suna.
Salamu alaikum. Wanga shiri da gwamnati ta yi, Abdullahi Bagobiri. Wanga shiri da gwamnati ta yi, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara mai nasara. Allah ya ƙara mai nasara.
Wace ƙungiya kake?
Eh?
Wace ƙungiya kake?
Ƙungiya?
Eh.
Eh, ƙungiya ta musakai.
Cikin musakai.
Cikin musakai.
Gura
Allah ya yi mai jagora. Allah ta ya shi riko. Allah
Ga chairman, sunan ka farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. A mai girma shugaban wannan kwamiti, Honorable Commissioner Finance, da mai gidan sakataren jam'iyya Alhaji Zagir Abdullahi, da sauran jama'a da suka nuna, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Bayan wannan, muna godiya ga gwamnatin Dauda da ku bisa ga wannan tsari wanda ta yi a duk jihar Zamfara ga matakai masu buƙata na musamman. Ba a taɓa samun tsarin da an kai ba za a rabon kaya a ce disabled ko special ne nasu za a ware a masa kwamiti a ba su, sai dai a kwatsa mu can cikin mutane. Ba a taɓa bayarwa. Muna nan mun sani shekara 24 an kai muna cikin gwamnati, kuma sa mun sa da gwamnati take ciki, amma ba a taɓa ba. Sai dai a ce an sa ku cikin 'yan siyasa, in an zo su kuma su kula da mu. Amma muna godiya gare ka shugaban kwamiti, ka kai godiya mu ga gwamnati. Muna godiya gare ku jam'iyya ta hannun shi sakatare, a kai godiyar mu ga jam'iyya da gwamna. Wannan tsarin da aka yi muna, muna son don Allah a ci gaba da shi. A rinka ware mu, ku kuma yan uwan mu kun san duk abin da aka baya bai yiwuwa a ci kowa sai ya samu, amma muna son 80% ko 90% mu zama mun samu. Bayan ka ba da wannan karo, wani karo an ka baya ko mu zaɓi wani mu samu ba ba su. Insha Allah za mu ci gaba. Wannan gwamnati gwamnatin mu ce tun daga PDP, mu wasu mun san sun san mun national delegate, duk irin abin da aka yi na PDP a Zamfara da mu ake ba tun yau ba. To kuma muna godiya da gwamnati ta kula da mu, ta ce kai bari dai mu ware mana ƙasassu nasu don su ma su ji da kansu. Wannan ya nuna an kula da mu. Ya mai girma kwamishina, akwai bin ɗin mu na nan wa gwamnati ta yarda a yi mana board, ba maimakon kwamishin, to ta yarda a yi board, na gani ta sa shi mutane. To a mutum muna godiya, Allah saka da alheri, Allah ya suna na nan Shehu Umar, sarkin guragun sarkin Katsina Gusau.
To masha Allah, muna ma manyan bakin mu godiya. Sai a koma babban tebura zauna.
Kurma yana magana. Ya iya magana.
Okay, to.
Kurame na Zamfara, a sunana kuma Tukur Mai Wada. Ban san iya yadda zan nuna farin ciki na ba yau ga gwamna Dauda Lawal. Saboda wannan shine karo na farko wanda aka ɗaukaka mu a tarihin jihar Zamfara. Tun 1996 da Zamfara ta samu jiha, ba a taɓa gwamna wanda ya damu da kurame ba da kuma disabled kamar Dauda. Kuma su ma 'yan kwamiti muna godiya gare su, kuma za mu tabbatar muku da cewa mu ma mun yi adalci, mun ba don mutanen da suke da rauni. Wannan ji da kuke ganin ina yi shi yake nuna Dauda. Kuma Dauda yana nuna ƙauna ta ga disabled, duk inda aka nuna wannan alama ya san da cewa akwai mutane masu buƙata ta musamman. Muna godiya kuma muna fatan Dauda zai ci gaba da kulawa da mu a kamar yadda ya faru. Allah saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Jayi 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 jama'a.
Sunana Barista Ahmad Babangida, shugaban ƙungiyar makafi ta jihar Zamfara. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala
Mai kowa mai komi a kan kowa da ya gwada mana wannan rana da wannan lokaci da wannan palliative da ake ba ya kawo ga mutane masu buƙata ta musamman. Wannan shi ya nuna kulawa ga ainihin mai girma gwamna cewa duk inda aka je akwai wani kaso da aka ware duk yadda yake ga mutane masu buƙata ta musamman. A kan haka ne nika ƙara kira, duk da yake kamar yadda ciyaman na kwamiti mai girma a kwamishinan kuɗi ya ce wannan Gusau ce ta ɗai, ina fata a mataki na ward na Gusau ta Duma su yi wannan tsari. Allah sa a wanye lahiya kuma Allah tabbatar da alheri yawa mai girma gwamna jagoranci su.
Sabon Gari Ward. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa biya mana Makka. Allah ya biya shi, Allah ya biya shi, kuma da kuka daure aka yi mana, Allah ya ba ku abin da kuke nema. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode.
Gwamnati mai adalci ke.
Assalamu alaikum. Ni ce Ladidi Muhammad, woman leader ta Mayana Ward. Muna godiya 100%, Allah ya taimaka. Allah ka ba mu ikon adalci, Allah ka ba shi ikon ya biya mana kujerar Makka. Allah ya saka da alheri.
Mun gani a jihar ga yanzu kam dodo ya gaza.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai da kunu da kunama.
Ƙara kunu.
Da bala da bala'i.
Ƙara bala.
Da jida da jidali.
Ƙara jida.
Da fari da baki fa.
Ƙara fari.
Da ruwa da wuta fa.
Ƙara ruwa.
Kai da kuɗi da maciji.
Ƙara kuɗi.
Dodo da mutum fa.
A ƙarin bayani ne, akwai wasu maƙwabtanmu da muke zaune da su zaman amana. To su ma mai girma gwamna bai baro su baya baya, ce a hitar musu da nasu kaso. Su ne non-indigenes, wato ƙabilu waɗanda ba 'yan jihar Zamfara ba ne, amma suna zaune tare da munan zaman amana. Don haka bayan mun ƙarasa za a nemo shugabanninsu, su ma su zo su karɓi nasu. Akwai buhu 10 na shinkafa da kuma masara da aka ware musu. Don haka ku shaide ni na kai wannan sako. Salamu alaikum.
Kira mai girma sakataren jam'iyyar PDP na jiha, Alhaji Zangina Abdullahi, domin ya gabatar da jawabin godiya.
Yanzu an gayyato sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Zangina Abdullahi Gusau, wanda zai gabatar da jawabin godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. Mai girma shugaban wannan kwamiti kuma kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara, Honorable Muhammad Bello Auta, mai girma Sarkin Katsina Gusau da wanda mai girma Sarkin Gabas yake wakilta, sakataren kwamiti, sauran membobin kwamiti, ciyamominmu na sauran jama'a, assalamu alaikum. To a madadin wannan kwamiti da ɗaukacin jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, ina muku godiya bisa ga halartar wannan muhimmin biki da aka yi na raba wannan tallafi. Da fatar wayanda aka ba Allah ya sa ya kai gare su, kuma ya amfani da aka yi na rage raɗaɗi. Wannan su mun taɓa ne, saura suna zuwa da Allah. Kuma kamar yadda aka ce, a wannan samfur ne don kada a zo a samu hayaniya, aka ɗan keɓe a zo a ƙaddamar. Saura duk wanda aka haƙƙi za a kirawo shi a gaya mai inda zai a shira shi da Allah. Da fatan yadda muka zo da lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم خذ بأيديهم إلى ما تحب وترضى. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم قهره على أعدائهم، اللهم قهره على أعدائهم. يا حي يا قيوم، يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه يرجعون، يا من إذا أراد شيئا يقول كن فيكون. متبع الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.